محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 27
Ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa domin ci gaba da bibiya da sauraro a karatunmu da cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan zai zama shine darasinmu na 52 cikin jeren giyan darussan da muke gabatarwa a wannan littafi, kuma zai zama shine darasinmu ko satinmu na 13 kenan daga cikin jeren giyan satuttuka da muka ware domin karatu akan abin da ya shafi daura dangane da sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace. Wannan tsawon satuttuka 12 da ya gabata muna kai, ta iya yiwuwa wannan zama ta zama ita ce zama ta ƙarshe na ƙarƙare kaɗan daga cikin haskakawa dangane da abin da ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na yadda yake gabatar da ibada ta sallah. A sati biyu da suka gabata ko uku, satinmu na 12, mun yi shimfiɗa akan abin da yake da alaƙa da tahiya ta ƙarshe, ma'ana at-tashahhud al-akhir, inda muka shimfiɗa akan cewa ita wannan tahiya ta ƙarshe rukuni ne daga cikin rukunnan sallah, ta yanda idan da ita da sallah, idan babu ita to babu sallah. Sannan mun taɓo galibi daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da wannan rukunin, ma'ana tahiya ta ƙarshe wanda daga ita sai sallama a sallan da take da raka'a uku ko huɗu, ma'ana sallan magriba kenan ko sallan isha'i. Duk da yake a salloli mai raka'a biyu ko sallah mai raka'a biyu kamar sallan subahi da na filfilin da muke dama ita tahiya ɗaya ake da shi. To don haka sai ya zama idan sallah mai tahiya biyu ne kamar magriba da isha, to sai ya zama tahiya na farko kamar yadda muka ce wajibi ne, amma tahiya na biyu wannan rukuni ne. To idan ya zama sallan ta nafila ce ko sallan subahi mai raka'a biyu, to sai ya zama ita wannan tahiyan da za a yi, tunda ita ce ta karke, sai ya zama ita ce take zama a makwafin ita ce rukunin. Wanda a waɗancan zama ne biyu mun yi magana dangane da sigogin tahiya da suka inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan da tattaunawar malamai shin za a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tahiya ta farko ko sai a ta biyu ne.
Muka rinjayar da magana da tafi ƙarfi cikin maganan malamai cewa a tahiyan farko bayan mutum ya yi tahiya kuma zai ƙara da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma muka yi magana akan addu'a wanda ake yin ta a tahiya ta ƙarke, wanda ita ce ibada ta uku a gaban wannan tahiyar. Ibada ta farko shine karanta ita tahiyar. Ibada ta biyu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibada ta huɗu shine yin addu'a a cikin wannan tahiyar. Kuma addu'an da ta fi shahara shine addu'an hadisin Abu Huraira da hadisin Abi Humaidin da kuma hadisin Malik da sauran sahabban manzon Allah sallallahu da suka ruwaito, da cewa musamman hadisin Abu Huraira da Muslim ya fitar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana roƙon Allah maɗaukin sarki tsari dangane da wasu abubuwa guda huɗu a tahiyya ta ƙarshe. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri ko wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Waɗannan neman tsari guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi, yana yin su ne a tahiyya ta ƙarshe. Ma'ana sai ya nemi tsari dangane da waɗannan abubuwa guda huɗu. Neman tsari na farko daga azaban jahannama, neman tsari na biyu daga fitina da azaban kabari, neman tsari na uku shine daga fitina na rayuwa da mutuwa. Fitinar rayuwa shine zama an fitini mutum a addinin shi, a aƙidan shi, ya zama ya bar aƙidan gaskiya, aƙidan daidai. To wannan tana ɗaya daga cikin fitina ta rayuwa. Dama a fitinar rayuwa iri biyu ne, ko dai a fitinar mutum ta sha'awa ko kuma ta shubha. Fitina ta shubha shine ya zama mutum ya kauce zuwa ga addinin gaskiya, ya zama gashi yana amsa sunan musulmi cikin musulmai, amma kuma yana bauta ma Allah maɗaukin sarki da wata aƙida wanda ba ta da alaƙa da musulunci, aƙidan da ba a samo ta daga bakin manzo Allah su sallama ba, ta fito daga ofishin shi ba. To lokacin da mutum ya tsinci kanshi a irin wannan, to sai a ce ya samu fitina a me? A shubha. Amma kuma fitina na biyu shine fitina a sha'awa, shine mutum gashi yana rayuwa kuma a fitine shi da sha'awan saba ma Allah, fitinan zinace-zinace, fitinan sata, fitinan yi da mutane, wannan ita ma fitina ce. To lokacin da manzo Allah sai ya ce wa a'udhu bika min fitnatil mahya, ya Allah ina neman tsarinka ka kare ni daga fitinar rayuwa. To waɗannan fitinan ake magana, fitnatu shahawa da kuma fitnatu shubha. Mun ji kuma me ake nufi da su, kuma ta yaya suke saɗaɗowa su shigo cikin imanin mutum su lalata shi, su lalata imanin shi. To sai fitinan mutuwa shine mutum zai roki Allah maɗaukin sarki ya mishi katanga da kariya daga fitinan mutuwa. Fitinan mutuwa ta ɗauki tun daga ya mutum zai mutu, ya zama Allah ya maka kariya ka zama ka mutu a aikin banza ko a wajen banza. To wannan fitina ne na mutuwa. Sannan fitinan mutuwa shine bayan mutuwan ya faru, me za ka samu kanka a cikin mutuwa, tun daga lokacin mutuwan da bayan mutuwan da bayan an saka ka a kabari, wasu 'yan mintoci kaɗan da za a zo a yi maka tambayoyi guda uku ko guda huɗu. Iya amsa waɗannan, Allah ya datar da bawa wajen ya datar da harshen shi wajen ba da amsan waɗannan tambayoyi, to tabbas Allah maɗaukin sarki ma wannan bawan kariya da katanga daga fitinan mutuwa. Amma idan mutum ya zama ya kasa amsa waɗannan tambayoyi da za a yi mishi a rayuwar shi na kabari, to babu shakka ya shiga fitinan mutuwa. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya ba mu kariya da katanga daga fitinar rayuwa da kuma mutuwa. Sai fitina ta karke da manzo Allah sallama ke neman tsari da shi, shine fitina ta Masihid Dajjal, wanda yake wani bawa ne daga cikin bayin Allah Wanda yake babu wata fitina da manzo Allah sallallahu yake cewa babu wani fitina da nake tsoron muku bayana irin fitinan Dujal. Yace da a ce Dujal zai zo ina raye, to ku ƙyale ni da shi, ni zan gama da shi. To amma ba zai zo ina raye ba, zai zo lokacin bana nan. To lokacin da fitinan shi ta zo, to haka zai ɗibi mutane da yawa su bar tafarkin musulunci da imani su koma tafarkin kafircin shi, wanda yake wannan hanya ne wanda yake ta gangarawa da gangarewa zuwa gidan wuta. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Waɗannan neman tsari guda huɗu da hadisin Abu Huraira da Muslim ya fitar cewa manzo Allah sallallahu ya kasance a tahiyan shi na ƙarke yana neman tsarin Allah dangane da waɗannan fitintunu guda huɗu. A takaicin mun ji ko menene su ko su wanne ne su. Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam wa min azab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Waɗannan fitintunu guda huɗu fitintunu ne na abun tsoro da ya kamata a ce mu roƙi Allah, mu nace da nanewa a wajen roƙon Allah a daidai lokacin da muka zo tahiyyar mu ta ƙarshe a duk sallolinmu. Sannan kuma ko ba ma a sallah ba, to kakka bar su a cikin addu'o'inka waɗanda suke masu gwaɓi, kakka bar wannan addu'a a ciki. Wannan takaitacciyar tarjaman su ne muka yi mana, amma faɗin bayani akan su wane ne su, to addu'a ne mai mahimmancin gaske da bai kamata a ce musulmin kirki ya yi wasa da su ba. Malamai sun yi saɓani akan mai hukuncin mutumin da ya zo zai yi tahiya ya karanta wannan addu'a, shin wajibi ne ko ba wajibi ba? Jumhurin malamai suka ce wajibi ne. Wannan ita ce mazhaban al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma ita ce zaɓin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, ya ce wajibi ne. Dan haka da mutum zai yi sallah ba tare da yi wannan ba, to sai ya sake sallah, sai ya sake sallah. Wannan sun samo shi a rayuwar sahabbai da irin yadda sahabbai suka mai da hankali da nanata ma kansu da nanata ma 'ya'yansu wannan addu'an a lokacin da suka zo tahiyarsu na ƙarshe. Har ɗaya daga cikin sahabbai ya kasance duk lokacin da ɗan shi ya sallah, idan ya idar da sallar sai ya ce, kai ka ko nemi tsarin Allah daga waɗannan fitintunu guda huɗu? Idan ɗan ya ce ban yi ba, na mance, zai ce je ka sake sallah, sallan ka bai yi ba, saboda muhimmancinsu. To da wannan dalilin al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kaman zaɓin kuma Sheikh al-Islam Muhammad bin Salih al-Uthaymin, kenan fahimtar su wajibi ne. Wajibi ne dukkanin lokacin da bawa ya zo tahiya na ƙarshe ya nemi tsarin Allah dangane da waɗannan fitintunu guda huɗu da muka ji. Amma da yawa daga wasu daga cikin malamai suka ce ba wajibi ba ne, sunna ne. Ta yadda idan mutum bai yi ba, ba za a ce sallar shi bai yi ba, sai dai ya bar wani kabaki mai yawan gaske da bai je ya cike mishi ba. Na biyu, shin ya halasta mutum ya ƙara da wani addu'a bayan wannan ko bai halasta ba? Wannan tana cikin mas'alan da na ce za mu taɓa a karatunmu na ƙarshe. Amsa kai tsaye, ya halasta, ya halasta, amma ya zama duk addu'an da za ka ƙara ya zama bayan wannan ne. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma liyatakhayyar min al-mas'alati ma sha'a. A lokacin da mutum ya nemi tsarin Allah a tahiya ta ƙarshe dangane da waɗancan fitintunu guda huɗu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sannan sai kowane mutum ya zaɓi irin addu'an da yake so yake nema a wajen Allah, sai ya roƙi Allah a wannan gaba. Don haka kaga mutumin da ya zo tahiya ta ƙarshe, ya gama tahiya, ya salati ga manzo Allah sallama, ya roƙi Allah madaukin sarki dangane da waɗannan fitintunu guda huɗu, to yana da damar ya ƙara da me? Ya ƙara da neman buƙatun shi, addu'a kan buƙatoshin shi. Wasu malamai suka ce a nan gurin in ka zo wannan gaban ba za ka roƙi wani abu na duniya ba, ya zama na lahira kawai za ka roƙa. Wasu malamai suka ce a dan me za ku sa wannan sharaɗin? Ai manzo Allah sallallahu bai sa ba.
Ya ce thumma liyatakhayyar min almas'alati ma sha'a. A cikin ma sha'a ko akwai bukatun duniya, akwai bukatun lahira. To dan me za ku ce sai na duniya, sai na lahira kawai? Wannan can malamai suna ganin ba za ka roki wani abu na duniya ba, ma'ana ba za a ji ka kana roƙon Allah ya baka mata ko ya baka mota ko ya baka lafiyayyen bazawara da kake nema ko ya baka, ko zawara ba lafiyayya ne. Ranka dai ka shiga taitayinka. A yanzu lafiyayyu ma an fi samu a zawarawa saboda su ne tested and trusted. Yawa, amma wanda yake bata shiga ba, ita wannan har yanzu dai ana da zato ne a kanta. Eh, na ban ji ba. Dark house ne. Yawa, amma fa shine yake ce dark house, ba ni na ce ba. Yawa, kare je kashe man aure ko idan ni wanda nake nema ba bazaura ba ne, kuma ka ji na kira ta da dark house, to karkenta kuma sai ka ja an tara miss call 100 ba a ɗauka ba. To ba ni na faɗa ba, ofisa ne ya faɗa, ni dai maimaitawa na yi. Ma'ana za ka iya yi wannan, shine magana ta inganci. Za ka iya roƙon duk abin da kake nema na duniya da lahira bayan ka gama me, ka gama roƙon Allah dangane da waɗancan. Mun gane ko? Cikin addu'an da ya tabbata sahabbai suna yi suke ƙarawa bayan wannan guda huɗu, ga hadisin Abubakar ne Siddiq, Allah madaukin sarki ya mishi rahama ya yarda da shi. Wata rana ya zo wajen manzo Allah sai ya ce, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u lahu fi salat, ad'u bihi fi salati. Yace, ya manzon Allah, ka koyar da ni wani addu'a wanda in na tsaya a sallah shi zan rinka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, in ka zo za ka yi sallah ka rinka cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Tace to wannan za ka yi. Sai malamai suka ce bayan ka gama me waɗancan neman tsarin Allah daga abubuwan can guda huɗu, to ka ƙara da wannan, saboda ita ce ya zo a nassi. Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah ya koyar da shi kuma ya koyar da shi. Mun gane ko? Na haka ka gama neman tsarin ka, sai kake so kai wata addu'a wanda take ita ma tana da kima da daraja, to riƙe wannan: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ya halasta mutum yayi wannan. Sannan ga hadisi na biyu, asari na biyu shi ma da aka samu cikin sahabbai suna maimaitawa in an zo tahiyan karke, shine faɗin su, bambance ba kamar isnadin zuwa ga Anas dan Malik, wallahu a'lam, suna karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Shi ma kana iya ƙarawa, ka gama neman tsarin can guda huɗu sai ka cike da wannan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Asari na uku da ke nuna mahimmancin addu'a da kuma sigan addu'an shine Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Shi ma wannan ya tabbata daga aikin sahabbai. Idan sun yi tahiyya ta karke sun nemi tsarin Allah daga abubuwan can guda huɗu, to sukan yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Waɗannan su na iya hangowa a yanzu, waɗanda yake duka sun inganta daga rayuwar magabata, suka ce a iya ƙarawa a me a bayan ka gama neman tsarin Allah dangane da waɗancan fitintunu guda huɗu. Don haka waɗancan malaman da suka ce ba za ka roƙi wani abu na duniya ba, suka ce sai dai ka roƙi waɗannan, saboda duka waɗannan an samu daga magabata ne, ko ba a samu wani cikinsu ya nemi wani abu na duniya ba. Kun gane magana? Ba ma magana da tafi ƙarfi shine manzo Allah sallallahu bai ƙayyade ba. Kaga waɗancan addu'o'in da muka karanta wanda sahabbai suke duka sun shafi ina ne? Lahira.
Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Lahira ne. Rabbana atina, to a nan gudan akwai duniya ce. Eh mana, wai ina mu basar amsa ne su waɗanda suka ce banda duniya. Wannan ya inganta. To gashi a nan ƙarara, wai kar ma wai ka ce wani larabcin ba a gane ba. Ita a larabcin ma akwai fiddu, akwai faɗin duniyar ma. Ba shikenan ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wancan na ukun, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, mun sallama wannan a ina ne? A lahira. To amma doran wancan magana na manzo Allah sai na cewa thumma liyatakhayyar min al-mas'alati ma sha, ta ba da dama mutum ya mene? Ya buɗa, ya roki duniya, ya roki lahira. Duk matsalolinka ga yama Allah. Ame in ka zo ta hiyan, Allahumma inni, Allahumma zawwijni Saudi, duk ka gaya ma Allah sunanta ka faɗa, ba wani matsala. Sai dai kaka bari kuma a cikin masallaci ne a ji kana zikirin Saudi, to kaga kuma sai a samu matsala. In limami ne kai ya fito a sifika, kaga ba na jin kila da wanda zai dawo bi ka sallar isha'i in ya jure ya bi ka magriba. Yawwa, ma'ana faɗin buƙatan ya halasta mutum ya mene? Ya roƙi duniya da lahira a gaba. Kawai abin da nake so mu gane kenan. Mas'ala ta ƙarke a wannan gaban shine, shin mutum na iya amfani da wani yare ya roƙi Allah a lokacin da yake addu'o'i na tahiya, ko larabci kawai zai yi? Wannan na san ko ban tambaya ba, na san za a tambaye ni. Ko ba haka ba ne, Abba? Yawwa, gara dai mazan ba da amsa. Na'am. Maganar malamai guda biyu. Maganar malamai guda biyu. Mazhaban al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik suka ce ba a halarsa. Kawai malam larabci, sallah larabci ne, kawai kai larabci. Amma mazhaban al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad Hanbal suka ce ya halarsa ka yi amfani da duk yarenka. To amma magana da tafi daidai, ba na ce waɗannan ɗin ba su da daidai ba. Wata istinbati mai ban sha'awa da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yi, kuma kamar in ban mance ba Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen shi ma yayi wannan tambaye. Yace mutumin da yake jin larabci, yake jin me? Larabci, to baya halasta yayi da wani yaran. Ya mene? Yayi da larabcin shi. Mutumin da bai iya larabci ba, Hausa yake ji, Turanci yake ji, Zabarmanci yake ji, Yarbanci yake ji, ba larabci a tare da shi kuma yana da buƙata, suka ce to yana da daman ya juye addu'an shi da yaren shi, amma shi ma ba a ƙyale shi haka ba. Ya yi addu'an shi da yaren shi kuma sai ya je wajen malamai sai su larabce mishi wannan yaren nashi, ya haddace ya rinka sa abin shi. Ina kun gane wannan magana. Ko ya zama bai jin larabcin amma zai iya taɓukawa, inda ya kage sai ya sa Hausa, to wannan yayi. Eh, in gausa ya halasta. Amma shi ma ba su sake shi ba, suka ce shi ma an ba shi aiki ya je ya nemi malamai ya buruta musu, ya rubuta musu, ya musu bayani da Hausa su larabce mishi, ya haddace ya zai rinka yi. A gaskiya na fi gabatar da ko ba da wannan amsan a duk galibi fatoyin da na amsa a wannan. Amma wannan yaren, ko in ce wannan harshen na ƙarke da na yi, wannan ita ce ta biyu Daga cikin wajajen da na yi kwaskwarima a kan mas'ala, a amsoshi da na ba da a mas'ala. In kun gane, na buɗe ɗana me na ƙuntata. Buɗaɗawan shine ya halasta, amma ƙuntatawan fa ba ga kowa da kowa ba. Wanda ya zama ya san larabci, yana iya larabci, ba zai yi da yaren shi ba, yayi da mene, yayi da larabci. Wanda ya zama bai iya larabci ba, yana da zaɓi biyu: shine ya fara da Hausan kuma ya je a koya mishi larabcin, ya zo ya rinka yi da larabcin. Amma in ya zama mutum gaba ɗaya ba zai iya koyo ba fa, to wannan ka ƙyale shi ya je yi da yaren shi Hausa. Ila kun gane maganar na buɗe ɗana ƙuntata. Wannan baƙarin bayanin na ƙarke, in ban mance ba, wannan kamar shine na biyu, amma shi ma ban buɗaɗa ta yadda na natsu da buɗaɗa wanda na buɗaɗa irin wannan karatun na yau ba. Kuma shi ya fi a bisa abubuwan da na hango da bibiyan fatawoyin malamai, wannan shi ya fi da daidai da nassi, kuma shi fi daidai da hankali, da ba za ka buɗa shi gaba ɗaya kuma ba za ka ƙuntata shi gaba ɗaya ba. In ya zama kai kana iya haɗa larabci da Hausa, to sai ka haɗa larabci da Hausan kafin ka je ka nemo abin da zai baka larabci. Kuma yanzu sanin larabci da kwambatin yare sai ka je wajen malami? Ai ba sai ka je ba, ga irin su AI ne yake cewa kowaye, ga irin sa Chat GPT ne ko, to duk sai ka je ka rubuta mishi da Hausanka, sai ka ba shi dama ya larabce maka, sai ka larabce, daga nan sai ka rinka zuwa, za ka ga ma sallan za ta fi. To malam, tun daga iƙama larabci kake, ka zo karatun sallar larabci, ka zo zikirori larabci, ka zo tahiya larabci, can gab da kuma sai a ji kawai ka fito kana Hausa. Za ka ji wani yanayin abin nan. Amma waɗannan maganganu na malamai tabbas kusan magana ne wanda yake akwai kama kai, kuma za ga yayi daidai da da yawa daga cikin fahimtar malamai, kamar yadda na haskaka mana a farko. In mun gane wannan shimfiɗan, to zai fahimta, zai fito mana a fili da mun ɗauki tahiya ta biyu, ita ma mun mata mene, mun gama da ita. A dunkule abin da zan iya cewa shine, a tahiya na biyu kana da ita tahiyan da salati ga manzo Allah sallama da addu'an neman tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Sannan kana da dama ka saki addu'o'inka in kana so a baka waɗanda suka fi ga waɗannan guda ukun da na haskaka. Kuma kana da dama ka yi da yarenka, amma ba buɗaɗewa ba gaba ɗaya, ka yi da larabcin, ita tafi ƙarfi kuma ita tafi inganta daga cikin maganganun malamai. Ina ganin kamar matsalan ya fito mana. Ko a wancan zamanmu na 11, na 12, abin da ya rage mana shine kaifiyar zaman tahiyoyin nan guda biyu. Amma kafin in zauna, bari rufe da wata matsala da shi ma ƙila kafin a tambaye ni. Mun yi karatu akan hukuncin zama tsakankanin sujudu guda biyu. Gashi mun yi magana akan tahiya ta farko da kuma tahiya na nawa? Na biyu. A duk zamaman sallah waɗannan guda uku ne ko? To kila wani zai ce, to me hukuncin jilsatul istiraha, zaman hutu da ake yi, wanda ka iya cewa matsala ce ba kuwa a wajen waɗanda yake ba sa karatu, kuma wanda yake karatu ya san wannan matsala. Jilsatul istiraha haka ake faɗin sunan zaman, ba jalsat ba, jilsatul istiraha, zaman hutu. To ita wannan zaman ita ce wani zama da ake yi a lokacin da aka gama sujjada na biyu na raka'a na farko ko sujjada na biyu na raka'a na uku. Shine mutum ya ɗan zauna jim kaɗan sai ya miƙe kuma. Wannan ya tabbata sunnancinta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi a hadisin Malik bin Huwairith da ke Bukhari da Muslim, da kuma hadisin Abu Humaid da yake Abu Dawuda da kuma kaman Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu ya kasance Idan ya sujjada na biyu a zaman shi a raka'an shi na farko, sai ya ɗan zauna, sannan sai ya miƙe. Wani irin zama? Zaman aliftirash. Na yi mana ko zama aliftirash yake, baya wani zama banda wannan. Shine zama mutum ya zauna ya kafa mene kafan shi na dama, sannan kuma ya zauna ya shimfiɗa bayan kafan shi na hagu ya zauna a kanta. To ya gwargwadon zaman? Suka ce gwargwadon zaman da kake yi a tsakankanin sujudu guda biyu ko ma ƙasa da haka, ya zama dai a samu ka zauna irin sunanka na mazauni, ka zauna duk wani gaban da ya kamata in kana zaune yana ya taɓa ƙasa, to ya zama ya yi haka, sai ka miƙe. Sunna ne. Maganganun malamai dangane da matsalan shi biyu. Mazhaban al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Malik suka ce ba sunna ba ne kai tsaye. Al-Imamu Malik ya ce eh, sunna ne, amma ga wanda ya zama ya tsufa ko mutum mai jiki ko wanda zama bai da lafiya. Kun ji wannan? Magana na biyu, mazhaban Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa suka ce a'a, in kana da buƙata kai, in kan baka da buƙata kai, amma kar ka yi shi yafi. Dukkan su ba sun karaita hadisin ba ne. Shi kuma al-Imam Malik ya ce za a yi, amma sai mutum mai kiba ko sai wanda yake bai da lafiya ko kuma sai tsoho. Kun ji dalilin shi? Zan zo in bugi dalilin nashi. Magana na biyu, mazhaban al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal da ashabul hadith da jumhur suka ce sunna ne. An gashi manzo Allah su sallama yayi, ba hadisi ɗaya ba ma ba biyu ba. Don haka idan mutum yayi yana da me? Yana da lada. Idan mutum bai yi ba fa, ba lada ba zunubi. Kun gane magana? Kuma wannan magana ta tafi ƙarfi. Malaman Malikiya da suka ce sai in mutum ya tsufa ko sai in mutum ya me yana da ƙiba ko in mutum bai da lafiya, duk ba su da dalili akan haka. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kawai yayi. Amma hadisin da zai ce to ai sai da ya ƙiba, ma'ana kafin ya ƙiba baya yi, ba ta ruwayan da ta faɗa haka. Kun gane magana? Ɗauki da ruwayan da ta faɗa haka, manzo Allah su sallama a sunnan shi yi ake yi. In dai ba shi ya ce sai mutum ya yi ƙiba ne, ya yi ƙiba ne zai wannan ba, ko sai ya tsufa ko sai ya kaza, ko ba a samu ya ce ba. Na haka mai ƙiba zai iya yi ko ba zai yi ba? Mara lafiya zai yi ko ba zai yi ba? Dattijo tsoho da yaro za su yi ko ba za su yi ba? Duk za su yi. Wanda ya ƙayyaje cewa sai ka yi kaza ko sai ai kaza, shi ke nema a nemi dalili a wajen shi. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai ka huta. Kuma za ka iya bin limamin ka yana yi kai ba ka yi, shi baya yi kai kana yi, duka ba wani matsala ce. Amma menene abin damuwan dan limamin ka na yi kai ma ka yi? Ai shi ne cikewa. Ko limamin ka ya ƙi kai ka ƙi kai ka ƙi, to me kake nufi? Ko kuma kai lima an karantar da kai, ka ji ka fahimta ka gane, kuma ka yi, ya ce kuma ba zan yi ba. Dan ya ce ba zai ba, wa zai ce mishi dole? Ba shi ko? Amma dai baka kyauta ba. In dai ba kai kana sunsunan ƙungiyar addinin su masu suka da ɗan gungu ba, kai a ce ga wani hadisi ka ce kai baka yadda baka nazo ba za ka yi ba. Anya kuwa da sunna a tare da kai? A shi Ahlus sunna nema yake shari'a ko da yaushe, kuma da zaran ya ga wannan shari'a zai bi. Zai bi, in dai ya inganta kawai zai bi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, ya faɗi wani magana mai ban sha'awa, ya ce ni ban san Wata sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na karanta ta, na karantar da ita a hadisi ba, ban aikata ba, ya ce sai guda ɗaya. Amma duk wani hadisi da ke Musnad Imam Ahmad, hadisai ne sama da 40,000 da ‘yan kai. Duk wani hadisi da ya kace manzo Allah ya kace kaza, ya aikata kaza, Imam Ahmad sai da yi. Ya ce sai sunna ƙwara ɗaya shine ya yi ta, amma ya karanta ta, amma ya rasa yadda zai raya ta, kuma har ya koma ga Allah bai iya raya ta ba. Aka tambaye shi aka ce wata sunna kenan? Ya ce shine in yi ɗawafi a kan raƙumi, a saman raƙumi. Domin manzo Allah sallama hajjin shi na ban kwana, saboda cincirin dan jama'a, raƙumi aka zo mishi da shi, sai ya zama ya hau yana ɗawafi don mutane su gani. Ya ce to wannan sunnan ne kawai ba zan iya ba, kuma ban iya yin ta ba. Ashe shi mai neman shari'a ko da yaushe zuwa yake yi ya nemi ilimi da shari'a, yana gane ilimi da shari'a kawai a ga ya aikata. Wani za ga shi ba zai yi ba, kuma ana yi ma ya rinka jin haushi. Wanda ya ce min shi wallahi wannan zama zaman da ake shi fa ba fashawa yake ba shi ba. Na ce sannan arne. To wanda ya karyata sunna na manzo Allah sallallahu guda ɗaya, musulmi ne wannan? Ya karyata manzo Allah sallallahu. Wanda ya karyata manzo Allah sallallahu ya karyata Allah ne, ba shi ba addini, bai da abin da ya rage, bai da abin da ya rage na musulunci a tare da shi. Kuma kamar yadda na ce, in ba kana bibiyan addinin su masu suka da ɗan gungun ba, kai za a ce maka ga sunna da ta inganta da manzo Allah sallama, ka koma kana gunaguni da kunkunai. Lokacin da aka bani limancin masallacin Annur, zuwan farko da na yi limancin farko da na biyu, duk limanci na sai na ɗaura ina jilsatul istiraha. A lokacin matsalar tana sabo a wajen waɗanda yake kamar yadda na ce ba karatun suka yi ba. A wajen wanda a anguwan da kilik ɗin anguwan hatta masallatan ba yi suke yi ba. Wani ya zo ya magana, wani ya je ya kunkunai, wani ya shiru. Sai daga baya wasu yake gaya min, ai su fa tun fa lokacin fa da aka fara wannan, kawai su sun ga anya ba a yi zafi ba. A ce a Zaria har akwai wata sunna da za a ce ta yi zafi ba za a kai aikata ta a Zaria ba. A ce to wanda zai yi, wanda ba zai yi ba ya ƙara gaba. Allah ya wadaran ya kuma kyauta mana makarantar da wata sunna ko makaranta ta kuma mu ji kunyan aikata ta. Kar Allah ya ba mu wannan, kar Allah ya nuna mana wannan hasara. Haka ko kaɗan kar ka ji ɗoɗar, kar ka ji ɗar a wani abu da ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi, wanda shi ɗin yin shari'a ne, rashin yin nan hasara da tabewa yake. Haka jilsatul istiraha sunna ne, wanda yi ta yana da lada, wanda bai yi ta ba shikenan, ba wanda zai ce mishi yana da zunubi, ba wanda zai ce sallar shi bai inganta ba, ba wanda zai ce wannan. Amma wanda ya yi yana da ladan saɓanin wanda bai yi ba, shikenan sai ka zaɓa, kai kullum kai ta yi, kana kai kullum ka zauna ba ka yi, ni kuma kullum in ta yi. Matsalar ita rashin yin biyu ne, ko dai ya zama ka ƙi saboda baka yarda da ita ba, to wannan aƙidan ka za ta taɓa. Ko ya zama ka ƙi ka yarda ta kai ba za ka yi ba, to wannan da ɗan sauƙi, da ɗan sauƙi. Amma za ka yi bi khilafi malamin ka, limamin ka yana yi ko baya yi, wallahu a'lam, za ka yi abinka. Abin da ya rage mana shine matsalan kaifiyan waɗannan zamomi, wanda daga ita sai mu yi matsala ta ƙarshe, shine sallama daga sallah. Ka cire mana wannan ko saboda ma'aikata ita zama man gaba ɗaya a zaman insha Allah. Haɗa da shi.
Na'am. Bari mu sa wannan. In ba mance ba, mun yi magana akan kaifiyan zama na tahiya, musamman a tahiya na farko, sigogi guda nawa a sahiyan farko? Sigogi guda biyu. Na ce jumhur suna wannan aliftirash, sai kuma mazhaban Malikiya da suka ce su duk wani zama a wajen su tawarruk ake yi. To a tahiyan farko wannan shine daman zaman aliftirash da muka yi magana, shine mutum ya zama ya lankwaso wannan kafan nashi na dama, ya zama ya kafe ta, ya lankwaso ta, yatsun su kalli gabas, wannan na hagun kuma ya shimfiɗa ta ya zauna a kai. Mun gane ko? A sigan zaman tahiya na farko kenan. Mun gane ko? Daga ita sai maganar tawarruk da muka yi duk a matsalan zaman tahiyar mu na farko mun yi. Wannan ko tunda muna maganar tahiya na biyu ne, to ita zama ana zaman tawarruk ne. To shi tawarruk yana da sigogi, sifofi guda uku, amma guda ɗaya zan yi, wannan kenan, ita tafi ƙarfi daga cikin maganganun malamai. Shine mutum wannan kafan shi na dama dai ya lankwaso ta, su waɗannan yatsun su kalli gabas, wannan kafan shi na ne na hagu sai ya wurgo ta su fito ƙasan ƙwabrin shi, sai ya zama sun fito, kun gan shi ya fito a nan, sai ya zauna a mazaunan shi. Mun gane ko? Wannan shine siga wanda tafi ƙarfi daga cikin sigogin zaman at-tawarruk. Wa in kana wasu suna ganin na ɗaya daga cikin sigogin tawarruk, kuma shi ma hadisin ya inganta, shine mutum ya haka. Mun gane ko? Maimakon wannan ɗin a kafe sai ya zama ita ma an sake ta ƙasa, amma sun mene da tafin saman me ƙafan sai ya zama sun kalli gabas. Mun gane ko? Irin zama haka shi ma duk ana ƙididdiga shi a zaman mene, a zaman sigogin zaman tawarruk. Mun gane ko? Saboda haka a duk lokacin da misali ka shiga masallaci ka ga liman yana tahiya, idan limamin ɗalibin ilimi ne ya sha karatu, in ka ga wannan zaman yana nuna maka yana tahiya na nawa kenan? Na farko. Idan sallan azahar ne ko la'asar ko magriba ko isha'i, haka ne? Amma in ka shiga masallacin sai ga yayi wannan, to yana nufin me kenan? Yana zaman tahiya na karke ne, in baka yi maza ka bi shi ba za ka je sallama. Mun gane maganan? To ta iya yiwa wani ya tambaya ya ce a irin sallolin da suke da raka'a biyu fa, misali sallan subahi, misali sallolin nafila, wani zaman za mu yi ko wani zaman zan yi a lokacin da zan yi zaman tahiya? Ba wannan zaman za ka yi ba, tawarruk za ka yi ba, aliftirash za ka yi. Kun gane magana? Wannan za ka yi a sallan subahi da sallan nafila, ko da wannan shine tahiyan ƙarke, to ba za ka yi zaman tawarruk ba, zaman liftirash za ka yi. Kun gane magana? Saboda ba an gabatar da zaman aliftirash. Kun gane magana? Amma idan sallah ba ta da zama ta aliftirash, ba ta da zama ta tawarruk, to aliftirash za a yi ta yi. Ƙa'idan in an ga mutum ya tawarruk, to alaman a baya ya yi zaman aliftirash ne. Amma idan sallan ba ta ɗaukan zama biyu, ta hiya biyu, to zama aliftirash za ka yi. Kun gane magana? Kaga misali a sallan azahar kana da zaman aliftirash da tawarruk, la'asar ma haka, magriba ma haka, ko isha'i ma haka. Amma zaman sallan subahi ba aliftirash za ka yi. Zaman sallanka na filfili fa liftirash za ka yi. Ka'idan tawarruk ba a yin ta sai an gabatar da zaman aliftirash kafin ita kuma a sallah ɗaya. In ba haka ba, duk wani sallan da take da tahiya ɗaya, To zaman aliftirash za a yi, ba zaman tawarruk ba. Ƙila wannan gaban ya fito mana a fili, kusan dama shine gaban da ya rage mana. To mu ɗauka tunda muna matsalan zaman tahiya na biyu ne, sai muka zauna zaman tahiya. Mun gane ko? A lokacin da dama ka zauna zaman tahiya, mun faɗi cewa kana zaɓi biyu a har a ya sami. Ko dai ya zama wannan mene yatsun ka sa su kaman su kamo wannan hadisin shi ya inganta, ko kuma ya zama ka shimfiɗa su a nan. Wannan kuma sai ya zama ita kuma kame ka riƙe ta. Kana da siga biyu, kana da daman ka ɗaga ka iji miƙar da ita haka ba tare da motsa ta ba. Wannan kuma kana da daman ka mene ka motsa ta. Malamai sun saɓani ya ake motsa ta, wasu sun ce haka, wasu sun ce haka, wasu sun ce, amma maganin tafi inganci malamai suka ce ko da za ka motsa ta, to ka motsa ta a wannan siga. Mun gane ko? Shi ma kar ya zama irin yadda za ga wani yana yi, kaga wannan ya kama da wasa, ga mutum yana ya haka, wanda ya haka kurakurai da yawa yi. Saboda me aka ce a motsa yatsa? Wani za ga haka yake, ya zama hannu yake motsawa. Hakan nan da kai, to kawai yatsan ne ake so ta motsi, kuma yanda muka ije haka za ka aje. Ma'ana idan ya zama kai haka, malamai suka ce sai ya zama idanka a lokacin sai ya rinka kallon me yatsa. Idan ka miƙe ne ya zama a haka, idan za ka kaɗa ne ya zama a haka za ka kaɗa, saboda hadisan da suka zo da kuma irin amfanin ita kaɗawa. Mun gane ko? To kaga a lokacin da ka zauna tahiya, zaman tahiya na ƙarke, ka fara tahiyanka, attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم ربنا. Kun gane siyakin yanda na yi? Kun ga duk mun ɗauko, to sai ka kuma ɗauko bukatunka ka dingi tusawa. Da zaran ka tusa ka gama, to ba abin da za ka yi sai me? Sai sallama. Mun gane magana? Don haka ita kuma sallama daga sallah ita ce gabanmu na ƙarke. Shine idan an tashi sallama daga sallah, sallama kawai daga kallon me yatsanka, daga nan kawai za ka yi dama da mene da kanka, ka dawo ka yi hagu. Ba irin yadda za ga ake yi ba. Idan mutum ya gama tahiya yana bin liman sai ga ya haka. Eh, wai irin to yanzu fa ku muke jira. Eh, wani za ga in yana gaban liman da yana gama ma sai haka, wai ga ma liman fa to fa ku fa kuke jira fa, mu fa mun gama fa. Ko ba liman wani sai wannan sai ya ɓata rai. Eh, a gaskiya ba wani dalili da ya nuna yanda kake hakan nan, daga haka kawai ana so ka wuce da mene da kanka dawo. Ba kuma irin yanda wani ke ba, da zarar ya gama assalamu alaikum, assalamu alaikum. Me ruwan sallama da sai kai haka? Kuskure ne. Kawai da zaran ka dago assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga bai bukatun kai wani haka, kai wani haka.
Wani za ga sai ya sallama uku, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, duk ya jajjefa ma mutane, ya je ya ji kanshi ciwo a wuya. Ok, na uku ne ko? Na gode. Duka ba shi a sunna. Kawai daga ita wannan kawai za ka hurga kanka dama, ka dawo ka hurga shi hagu. In gane ko? To ita kuma sigan aiki a sallama, mu kiyaye wannan. Idan ka zo sallama daga sallah, wajibi ne ka juyar da me kumatunka ta yanda na bayanka sai sun ga hasken kumatunka ta ɓangaren dama, haka ta ɓangaren me hagu. Wani za ga ya zo assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi sahabbai suka ce idan manzo Allah sallallahu alaihi zai sallama daga sallah, yakan juya har sai mun ga hasken farin kumatun shi ta ɓangaren dama, haka ta ɓangaren hagu. Kun gane magana? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta yanda da za ka yi haka da bayanka za ka yi hango na sahun bayanka. A ai ba ruwan ƙirji. Kawai in kun lura ban yi haka ba. Eh, na gane. Shi malam yana maganan wasu, wani za ga in zai sallah gaba ɗaya ke tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ina ruwan ƙirji da shi? Aikin kai ne kawai. Mun gane ko? Sannan mu riƙe wani ka'ida, sallama daga sallah yana da sigogi guda huɗu, duk sun inganta kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, yanda sigan yanda ake sallama guda uku duka wajibi ne sai mutum ya juyar da, sai ya juya kanshi ta yanda na bayan shi zai hango kuma ta shi. Amma banda siga guda ɗaya. Ita siga guda ɗaya in ka zo za ka yi ta dama sallama ɗaya ne, to ita za ka yi dama ne da kanka ɗan kaɗan, ɗan kaɗan za ka yi da gaban kan ga su a aikace. Ya halasta in ka zo sallama daga sallah ka gama tahiyanka da komai, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji siga nawa? Siga ɗaya. Siga na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Siga na biyu ko? Siga na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Kun ji nawa? Hudu, uku ko? To siga na ƙarshen shine na ce ita zaka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. To ita a wannan sigan in ita zaka yi, ita ma ta inganta. Zaka yi dama da kanka ne ɗan kaɗan, ba sai ka ce assalamu alaikum, a'a, ɗan kaɗan zaka yi dama, assalamu alaikum, zaka yi dama da kanka kaɗan, shikenan. Duka waɗannan sigogi na siffan sallama daga sallah sun inganta zuwa ga manzo Allah sallama. Sai dai galibi mu a masallatan mu an fi nace mu guda ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba ita aka fi nacewa ba? A ba ita kada ya kamata a nace ba, duka sauran a yi musu su ba. Mun gane ko? Zan maimaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu kenan ko? Na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Na huɗu kenan ko? Na uku ko? To na hudun shine assalamu alaikum kum, sai ka ɗan dama da kanka kaɗan. Waɗannan su ne sigogi da ake sallama daga sallah guda huɗu waɗanda yake sun inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga misali masu bin izalan Jos, Kaga su guda ɗayan nan suka riƙe suna yi. A shi ma suna kan daidai, sunna ne, amma kuma sun takaitu su ma a sunna ɗaya. Abin da ya fi dacewa shine duka yi. Sannan na ɗaya daga cikin kurakuran da ake yi a sallama daga sallah, wani za ga in zai sallama daga sallah bai sa alifin da lamun din. Salamu alaikum, salamu alaikum. Me kai? Ai kai za ka faɗi abin da za ka yi. Ko a sallaman gida ne mutum ya maka sallaman mata, salama alaikum, kakka amsa saboda ba a san me ya ce ba. Me salama alaikum? Ai ita sallama a sallah, sallama a cikin gida, yadda Qur'ani da sunna suka zo da shi sigogi na guda biyu. Assalamu alaikum, wannan lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. Sai siga na biyu daga sallama, ita ma ingantacciya, salamun alaikum, salamun alaikum. To amma wannan salamun alaikum ita ba a yin ta a sallah. Duk waɗancan assalamu alaikum wa rahmatullah da muka ji sigogin nan ana yin sa a sallah, ana yin sa a haɗuwa, ana yin sa a gaisuwa, ana yin sa wajen shiga gida, ko in zaka gaisa da ɗan uwanka. Shi ma wannan salamun alaikum zaka iya yi tsakaninka da gaisa da ɗan uwanka, amma ban da sallama. To in ka zo sallamewa daga sallah, wajibi ne ya zama a ji wannan alifun da lamun ɗin. Haka zo za ka yi mutane sallama ka ce salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. A'a, wajibi ne a ji wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah a siga ta farko, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a siga ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum a siga ta uku, assalamu alaikum a siga ta huɗu. Mun gane magana? To wannan shine abin da ya tabbata dangane da matsalolin da suke da alaƙa da tahiyya ta karke da addu'o'in da ake yi da kuma kaifiyin yadda ake zama man, sannan kuma da takaitaccen bayani dangane da sallama daga sallah da yadda ake yi. Kuma kamar yadda na ce, wannan shine zai zama a satinmu na karke daga cikin satuttukan da muka ɗauka muka yi daura na tsawon sati guda 13 akan abin da yake da alaƙa 12 akan abin da yake da alaƙa da sifan sallan manzo Allah sallallahu alaihi aikace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu kuma ya karɓa mana, ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda suke faɗi suke aikatawa, suke yi don Allah, kuma in sun faɗi sun aikata sun yi ikhlasi, kuma Allah ya karɓa mana. Na haka insha Allahu a bayan ranar sati mai zuwa, litini mai zuwa, kowa sai ya ɗauko littafin shi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, mu dasa karatu mu ci gaba, sai kuma mun je wani gaban da shi ma yake da buƙatan bayan karatu kuma a fayyace shi a aiki insha Allahu, to ita ma sai mu fitar da daura kamar yadda muka fitar ma wannan. Dama mun faɗa tun a shimfiɗa karatun, ba gudu muke mai sauri mu sauke littafin ba. Za mu yi karatun ne da fahimta, inda yake da buƙatan karatu da aiki bayan mun karatun mu yi a aikace, inda yake da buƙatan karatu to mu yi, mun sake koma gida mu sake maimaita har abin ya zama jinin mu mun riƙe shi. Allah madaukin sarki ya karɓa mana, sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu da alkhairi. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.